Wada'ul yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati. Da aza hannuwa biyu, a ɗauki ɗaya aza ɗaya a cikin sallah. Shi ma tun zamanin sahab, tun zamanin annabawa ana yi ne har yau. Ko ba haka ba? Shi ma sai ka ce irin wanda an ka soki hadisin ɗazu, shi na asuka ta yi. To shi ma wagga gaba sai mun sa mata dalili. In akwai dalilin ta ta inganta, shikenan mu riƙa. In babu dalili, sai mu ce Abdulkarim ibn Abil Mukhariq ya faɗe ta, ba mu yadda. To ba sai na ambata ba, shi yasa ni fara gabato muku. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 9 daren 10 kenan ga watan Muharram, shekara ta 1435, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 11, shekara ta 2013 almiladi. Gashi Allah ya sake dawowa da mukan karatunmu na Muwatta'u Imamu Malikin, wanda muke gabatarwa a masallacin Abdullahi ibn Abbasin wanda ke Mabera Iddi Sakkwato. Idan ba a manta ba, muna cikin harkokin da suka ratayu ga sallah. Muna cikin kitabu Qasr Sala. A cikin kitabu Qasr Sala yau za mu tashi babi na 15, babu wada'il yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati. Kamun sannan, akwai wani dan uwa, Malam Umar, ya yi min text na cewa akwai wani dan uwa da Allah ya wa cikawa, ana ce da shi Murtala Abdullahi Tabako. Allah ya mai cikawa, yana da fata yan uwa su yi masa addu'a. Kamun sannan, jiya ba mun tashi karatun Bulugul Maram, shi ma dan uwa Malam Usman shi ma ya ambata min wani da Allah ya wa cikawa ran Juma'a da ta gabata ta sanadiyar haɗari, aka ije shi yana bisa mashin kuma Allah ya mai rasuwa. Har yana ambata min shi ya ce shi wancan mai rasuwat shi a sanadiyya ta ya gano karatun nan da ake yi, shi ya kawo shi karatun nan, kuma Allah ya sa kuma tun sannan suka ci gaba da zuwa har zuwa lokacin da dai Allah ya masa cikawa. Da fatar Allah shi gafarta masa, Allah ya sa ya huta, ayyukansa na alkhairi Allah shi karɓan masa, kurakurai da wasu matsaloli masu bijirwa Allah shi yafe masa. Mu da shi Allah ya haɗa mu a darul janna gaba ɗaya. Karatun da za mu tashi yau, babu wada'il yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati. Karatu na wanda yake mai matuƙar muhimmanci, kasancewa tai an sha min tambayoyi ba ɗaya ba biyu ba Birjit a inda muka karatun Bulugul Marami an shayi. To alhamdulillah, can mun karanci hadisin, duk da dai hadisi na guda da ya zo a cikin Bulugul Maram mun yi bayani gwargwado a ciki. Illa dai lokacin nan kila ba a fara ɗauka ba ta hanyar bidiyo, sai dai masu ɗauka da handset kila sun ɗan ɗauka. Tun lokacin da muka sa karatun nan na Muwatta Imam Malikin, mutane ba su gushe ba suna yi ta tambayoyi rubuce ko magance na ciya me hukuncin aza hannuwa a cikin sallah, wani ya ce me hukuncin yin sadalu ko irsalu.
Wani ya ce meye hukuncin biyar wanda bai kablu ko sadalu, wani ya ce meye hukuncin yin sadalu ɗin, duka abubuwa da yawa. Hakikanin gaskiya tambayoyi na wani sa'in sai ka ce suna da amfani idan wanda ya yi su yana nufin ya gano gaskiya, amma sai dai kash mafi yawa to ba ita ake nema ba, kawai sun aka yi dai bari a ba da amsawa ne ya ji, ko ku bari a bawa ne raddi, ko ku bari a ce kaza. To a lokacin da duk ka samu kanka irin wannan tafarki, to hakikanin gaskiya abubuwa da yawa za su kuce ma, kuma ƙarshe ka yi hasara, karatunka bai yi albarka ba. Aka ce man ja'a naqidan raja'a faqidan, duk wanda ya taho da niyya ya je ga kure kawai shi ya kawo shi, to ƙarshe zai koma kwambar, komi bai tafiya da shi. Saboda haka kullum mai karatu ya sa ikhlasi da kyakkyawan niyya ga karatun shi, kuma kullum ya buɗe idanunsa ga gaskiya. Duk abin da ya tabbata na gaskiya ya karɓa, ya riko da ita jabau. Addu alaiha bin nawajizi wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a. Wannan shi ya wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi muna bayan da anka ce yi muna wasiya. Kuma ya tabbata Annabi da kansa na cewa wa khairal hadayi hadayi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kawai babu abin da ya rage gare ka sai wannan. Kullum ka sa karatu shine gaba, a karatun daidai shine gaba, fahimtar daidai. Hakikanin gaskiya in ka shiga da ikhlasi, kyakkyawan niyya, to insha Allah Allah zai taimake ka ka gane. Ahe, wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Duk wanda ya shiga da niyya gane zai gane. To akwai mai son ya gane, to ka shiga da kyakkyawan ikhlasi. Da ka gane, to mataki na biyu bai da wuya. Masu hikima suna cewa karatu na da wuya, abin da ya fi shi wuya gane shi, ko ba haka ba? To in ka gane shi, abin da ya yi shi wuya har da ce shi. To in ka haddace shi, matakan ga uku duk wuyar ta ƙare, aiki da shi bai da wuya. Duk da wasu masu ciya suna cewa wai aiki da karatu ya yi karatun wuya, amma wannan kuskure na. Hadisai da sun tabbatar da kuskure na. Inna dina yusrun, ko ba haka ba? Ehe, akwai duk gaba ɗaya ma yuridullahu bikum min harajin ko da sauransu. Shi yasa in ka gane addini sauƙi gare matukan gaske. To ala kulli halin, kamar na ambata wannan babi na ina ne zaka aza hannunka lokacin da kai kabbara harama, ko ba haka ba, a yayin da kaka karatun Fatiha, to shi na mala ya kulla babi kai ne. Kamun haka na dan rubuto su abubuwa da yawa da nika so a mutanen tambihi da su. Na farko, wannan qadiyat an yi rubuce-rubuce da yawa da ita. Masu ta kan qablu ko wada'u, ku ɗauki qabdu da wada'u duk gudana a kula. Wada'u azawa ko qabdu kuma kaɗan riƙe haka ko, duk siffa guda ce kuma dukansu sun tabbata kamar yadda za mu gani. Shi ko in muka ce as-sadal wal irsalu duk gudana, don a fahimci wannan istilahi. Da ka ce sadal da ka ce irsalu shine dai ka sake hannu baka riƙe ba. Saboda haka duk da idan na ce qabdu ko na ce wada'u a kula da wannan abu ɗaya ne, idan na ce sadlu ko na ce irsalu abu ɗaya ne. To hakikanin gaskiya saɓani ko rigima kan wai qabdu da sadalu ko ka ce wada'u da irsalu ba a san shi ba sai daga baya kware da gaske, bayan baya kware sai lil mutaakhirina, mutaqaddimina magabata as-salaf na can farko farko ba su san da wani saɓani game da shi ba. In muka ambata za ku sani. Amma sai dai kash, saboda tsawon zamani da kuma sanya wasu abubuwa cikin karatuttuka, sai saɓani ya kama shigowa a cikin babubukan ilimi da dama, kuma a cikin wurare da dama. Sallah, azumi, zakka, hajji, ba a bar wani abu ba sai da an kai saɓani. Alhali ko man sallah sallan ya ce ya ba mu akan hanya madaidaiciya, lailu haka na hariha. Wannan amma daga baya sai a ta samu wannan ya danganta gwargwadon yadda mutum ya fassara aya ko ya fassara wani hadisi ko ya fassara wata magana wani magabaci, ko ba haka ba? To saboda haka duk littattafan za mu samu masu magana kan qabdu da sadalu, musamman a keɓance musamman mujarradi guda, shi ya ɗauki wannan wujiha, ya ɗauki wannan fanni ko ku wannan ra'ayi kaza zai yi. To daga bana abin ya faru. Daga cikin littattafan da suka shiga hannu waɗanda sun yi magana kan qabdu ko surin jayar da qabdu da wada'u ko da kuma waɗanda sun karin jayar da sadalu da irsalu, ga sunan da yawa. Kama kama tun daga can ƙasashen waje har zuwa gida Najeriya har zuwa nan Sokoto, duk akwai irin waɗannan da makwabta duka. Akwai irin su Risalatu fi Hukumus Sadalil Yadaini. Wannan littafi mashhuri na kware da gaske, ko cikin kasuwa ana sai da shi. Shankiti muftin Malikiya shi ya yi shi. A kula, a yanka ce Shankiti suna da yawa sosai. Akwai Shankiti mai Adwa'ul Bayan fi Tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ba shi ba, ko ba haka ba? Shi yasa an ka ce Shankiti muftin Malikiya To a kula da shi. Shi wannan yana ce masa risalatun fi hukumi sadal yadaini fi salati. Akwai mawqiful fasli ko mawqiful fadli fi adillatil qabdi was sadli. Shi ko wannan Sa'ad Ibn Umar al-Futi yayi shi, wannan dan Mali na. Wancan da muka ambata ɗazu dan Misra na, amma ya koma da zama Makka. To shi ko wannan Sa'ad bin Umar al-Futi yayi akan shi ma yana rinjayar da sadalu, shi ko dan Mali na, wagga Mali ta kusa da mu. Kuma an san shi ga masu ma'abuta karatu. Akwai wani ɗan littafi ko wasu 'yan littafai guda biyu na sarfu, ana ce musu almabadi'us sarfiya, ko ba haka ba? Shi ya yi su, masu karatun sarfu sun ya yi shi. Kai ma hasali ma akwai littafi nan gare mu da yawa, Akhdar yana da sharhi ko? Akwai Hidayatul Muta'abbid Saliki ko? Wannan dan Misira ya shi. To akwai wani wanda aka ce Mahallul Masaili, ina san kowa ya san shi, Hallul Masaili. Shi wannan Sa'ad Umar Futi shi ya yi shi, ya tafi kan ciya ana sadalu. Akwai wani Shanqiti shi ma, Muhammad al-Khidir, Ibrahim Naqadi lima qila min arjahiyat al-qabd, shi ma tafi kan cewa ana sadlu. Akwai Qam'ul Fasadi fi tafdil as-sadali ala al-qabd fi hadhihi al-biladi. Shi wannan wanda ya shi dan cikin gida, ya shi dan Najeriya, saboda Nasiru Kabara ya yi shi, Sheikh Nasiru Kabara. Akwai Tarjihu sadali ala al-qabd wa ishtihar al-qabd ala sadali, shi ko wannan ta komo har cikin gida, shi ko Malam Sheikh Kaura Yusuf Kaura mai shahi ya rubuta shi. Sannan a su akwai su Alqaulul Faslu fi Sunnati Sadali, akwai Azabul Maqali, Dalilus Sadli, akwai su. Wannan shi ma Al'azhari yayi shi, dan mutumin Azhar na. Nan kusa kusa da mu nan Jega akwai Abdurrahman Isa Jega, shi ma akan yayi annusa akan sadalu. A sannan in kun sani, akwai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Jos, tun lokacin da ba a haɗu ba ta yi littafi, shi ma ana ce masa Al-Irsal was Sadlu, shi ma surin jayar da ana sadalu. To duk waɗannan littafai sun karin jayar da ana sadalu, amma duk waɗannan littafai na baya baya na sosai ƙwarai da gaske. Amma akwai waɗanda sun ka tafi cewa ba a yi nai, kuma suka yi raddi game da waɗanda ba a yi ne. Shifa'u Saliki fi Irsali Malikin, shi ya tafi kan cewa ba a qablu, a na cewa bi na cewa riƙewa ake yi, qablu da wadau ake yi, kuma ya tafi kan cewa shine mazhabin Imam Malik. Akwai Hayatun Nasiki fil Qabdi was Sadli, Hayatun Nasiki fi anna al Qabda fi Salati huwa madhhabu al Imam Malikin. Shi ko wannan Muhammad Azuza at-Tunisi al-Maliki, ba Maliki na, ya tafi kan cewa riƙe hannu shine mazhabin Imam Malik. Akwai wani malami Muhammad Ahmad Misnawi, ya yi littafi akan Nusratul Qabdi war Raddi ala man ankarahu fi salatai an-nafli wal fardi, agaji taimaka ma qabdu da kuma raddi akan duk wanda ya musu ne, kuma ana yi ne duka ga nafila da farilla. Akwai Almathnuni wal Battari fi Nahar al-Anid al-Mi'thari at-Ta'in fi ma sahha min al-Athari. Wannan mutumin ya zafi sosai ko ta hanyar jin sunan littafi ne. Sai ya ce mi mashi da takobi ga wuyan mai taurin kai, mai tuntuɓe, mai suka ga abin da ya inganta na hadisan mun sallah sallan na qabdu. Sannan a lokacin da Malam Yusuf Kaura mai shafi yayi tarjihu sadli al qabd wa ishtihar al qabd ala sadari, akwai Malam Abubakar Bukhari Gidadawa, shi ma yayi mujazafat. Wannan ina ganin duk ya shiga hannun mutane, yana cewa mujazafatu Sheikh Yusuf Kaura mai shahi. Waɗannan abubuwa duk littafai na faɗe su saboda mi? Saboda mutum ya san mas'ala ce da aka yi ta tattauna kanta, an yi maganganu kanta, an riga kusan in ce an riga an gama, ko ba haka ba? Kuma dukkan wani kauli da aka son ka tahi kai ne, kila kana samu littafin da ya tahi kai ne. Amma mu a karatunmu, saboda mun ɗauko shi tun asali, ko ba haka ba? Ba mu hujja da ɗaya daga cikin waɗanga littafai don a gane. Ɗaya daga cikin waɗanga littafai da mun ka ambata don na ƙasa ƙasa na don na baya baya, ko ba haka ba? Duka kila in ma kai tankaɗe da regaya za ka samu babu wanda ya wuce shekara 100 ko 200, ko ba haka ba? Ita ko sallah ina jin tahi shekara 1000. Mun sallah sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ko ba haka ba? To in ko haka ne, to ba cikin waɗannan ƙananan littattafai ba da muzakkirori za mu tsaya mu ce mu hidda abin da ya inganta na sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu koma ga ummahatu, ko ba haka ba? Ummahatu can koli, tunda dai mun san annabi ya yi sallah, sahabbai sun yi sallah, tabi'ina sun yi sallah, atba'u tabi'ina sun yi, mazahibul arba'a sun yi, Bukhari da Muslim da sunan duk gaba ɗaya sun yi. Duk kamun a fara samun wannan ra'ayi, yaya aka yi?
Ko ba haka ba? Duk abin da ya tabbata shi za mu amfani da shi. Sawa'un duk wanda ya tabbata. In ku mun samu tabbaci duka ana yi kuma welcome. Ko ba haka ba? Sai duk wanda kai sai a ce kila akwai at-tanawwu'u fil ibada. Kila an fahimci wannan. A kila zan fa abin da ya samu ka ce mu koma ga irin wannan shine ka'ida ta malamai na sunna wanda ba yan bid'a ba. Ka'idar malamai na sunna kamar yadda Qur'ani ya musu ishara da kuma sunna ta tabbatar shine duk abin da ya shiga muku duhu, to mi za a yi? A koma zuwa ga littafin Allah da manzo. Wannan shine gaskiya al'amari. Wanda an kawo surutai kuma a mai da shi zuwa ga ahlul ilmi ga wannan al'amari. A Ibn Abdul Barri al-Maliki yana cewa abin da an wajibi a gun koko lokacin sabanin malamai shine idan an yi saɓani a nemo dalili a cikin littahi da sunna da ijma'i. Wannan shi babban dalili. Da zaran ka ji saɓani to sai ka ce shin wai tsaya har ka gabarin tambayi ku, shin wai yau aka yin ta koko tun zamanin annabi tana nan? Amsa dole a baka ɗayan biyu, ko a ce yau ta sabuwa ta ko a ce zamanin annabi tana nan. Zamanin annabi tana nan yayi da ita? Shikenan khalas, ko ba haka ba? Tabbas za ka samu amsa. To wannan in kuma yanzu na to sannan sai ka san me za a yi nan kiyasi ka tahowa a auna ta da wata mai kama da ita da ta faru a wancan lokacin, ko ba haka ba? Ibn Abdul Barr yana sake cewa cikin littafinsa At-Tamhidu sharhi Muwatta Imam Malikin, wanda mujalladi 30 da yan kaina 33 ko da huɗu, ya ce laisa bi ahadin min khalqillahi illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yasa aka cewa a koma zuwa ga kitabu was sunnati wal ijma'i, in ka ɗauki ɗaiɗaikun mutane babu wani ɗayan mutum wanda faci ana iya ɗaukar wani abu daga cikin magana ta kuma ana iya barinta in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana Ibn Abdul Barri da ya faɗe ta, ina jin kun san mai ita. Ko a Malik ibn Anas ya faɗe ta a lokacin da ya ziyarci manzo sallallahu alaihi wasallam yana bisa kabari. Yaka ce ma ɗalibansa, kun ga wani abu? Kun san wani abu? A'a, Allah gafarta malam. Yace duk faɗin duniyan nan babu wani wanda in ya faɗi magana face ana iya mai da ita in ba mai wannan kabarin ba. Sai ya nuni kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abdul Barr ya ci gaba da cewa wal hujjatu fi ma qalahu sallallahu alaihi wasallam wa laysa fi qawli ghairihi hujjatun. Hujja ga abin da manzo sallallahu alaihi ya faɗa a zancen wani babu hujja a ciki. A zancen wani ba hujja ba ce. Idan na faɗi magana yanzu baka ce ita hujja. Magana dalili in kawo dalili, ko ba haka ba? Dalilin da zan kawo shi a hujja ba magana ba. Sai ya ce yaya mutum ka kyama ko ka jin ɗari-ɗari ci gaba na don magana guda ta ya kai. Ina so mu tabbatar da cewa alkitabu sunna shine marja'u, shine makoma ingantatta. Yace ya mutum zai ji ɗari-ɗari na rabuwa da wani ko kuma ƙin karɓar zancen wani idan sunna tabbatatta tana tare da shi? Kila an fahimta wannan at-tamhidu, ko in ce Ibnu Abdul Barri a cikin tamhidi nashi ya kawo wannan. Imam Shafi'i radiyallahu anhu yana cewa inna sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa qawluhu as-sahiha aula wa afdalu min qawli al-mujtahidi. Sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma zance ne ingantacce shi ya fi cincinta kuma ya fi daga ƙaulin kowane mujtahidi. In ma mujtahidi na ma, ko ba haka ba, ko ya kai martaban mujtahidi ta kowane wuri, in dai an ka ce ga faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, shikenan wannan abun ya ƙare. Kila mun fahimci wannan. Idan muka koma ga ƙadiyar da muke ciki, a ƙadiyar alqabd was sadalu ko ƙadiyar al-irsalu, al-wada' wal irsalu, ehen, duka kalmomi na guda biyu kamar da ambata muku. Malamai sun fidda hadisai da dama waɗanda ka tabbatar da ana ƙabdu ko ana wada'u. Kila fahimce ni, ana ƙabdu ko ana wada'u. Daga cikin hadisan kila mu babu laifi idan muka ambaci wasu daga ciki. Na farko ga hadisin za mu karanta cikin Muwatta Imam Malik, ko hadisai guda biyu. Amma kamun sannan, saboda hadisan suna da wata yar sarkiya, bari mu fara da wani abu la'alla shin abin ya fidda muna wata matsala cikin duhu. Abdullahi bin Abbasin ya rawaito hadisi ingantacce wanda malaman hadisi inganta shi. Ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'ashiral anbiya'i umirna an nu'ajjila al-iftara wa an nu'akhkhira suhura wa an nadriba bi aymanina ala shama'ilina.
Ya ce manzo sallah sallan ya ce mu jama'a annabawa, annabi ka magana, mu jama'a annabawa an umurce mu da wasu abubuwa. Na farko, mu rinka gaggauta buɗin baki idan mun yi azumi, ko ba haka ba? Na biyu, mu rinka jinkirta yin sahuru idan za mu ɗauki azumi. Na uku, mu rinka buga hannayen damanmu akan hannayen hagunmu mu aza su cikin sallah. Wannan hadisi ya tabbata, Mu'jamul Kabir ya ruwaito shi. A wani lafazi wanda Ibn Hibbana shi ya ruwaito, Diya'ul Maqdisi shi ya ruwaito, Sayudi ya inganta shi a cikin littafin da muke ciki, Tanwirul Hawaliki sharh Muwatta Malikin. Yace inna ma'asharal anbiya'i umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina wa an nada aymanana ala shama'ilina fi salati. Wannan lafazin irin wancan na, illa dai kalmomin nasu kaɗan bambantu. Mu jama'a annabawa an umurce mu mu gaugauta buɗin bakinmu, mu jinkirta sahuru ɗinmu, mu aza hannayen dama akan hannayen hagu idan muna cikin sallah. Ibn Hibbana ya ce ingantacce na, Diya'ul Maqdisi ya ce ingantacce na, Ɗabrani ya inganta shi, Sayudi ya inganta shi. Wannan kenan. Abdullahi bin Mas'udin shi ma rato hadisi, ya ce wata rana ina sallah sai ni ɗauki hannuna na hagu ni aza kan hannun dama ni aza haka. Kila an fahimta, haka yayi. Sai ga manzo sallah sallan ya hangan ya gane ni. Sai manzo sallah sallan ya zo ya kama hannuwana ya warware su, ya aza na hagu, ya ɗauki na dama ya aza. Wannan hadisin ya tabbata a cikin Sunan Abu Dawuda, kuma Imam Ahmad ya ruwaito shi. Ahmad Muhammad Shakir ya ce hadisi na ingantacce. Hadisi ya tabbata a cikin Imam Sahihu Imam Muslim, littafin Muslim wanda mun ka sani, daga Wa'il ibn Hajarin radiyallahu an. Wa'il ibn Hajarin radiyallahu an ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فوضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره. Wa'il ibn Hajarin ya ce na yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ni ya ɗauki hannu ne na dama ya aza bisa hannu ne na hagu bisa ƙirjinsa. Mu fahimci wannan. Wannan lafazi Ibn Hibban ya roto da wannan lafazi. Lafazin ya sake zuwa a wata ruwaya daga Wa'il ibn Hajarin ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra qariban min ar-rusugi. Na ga mun sallah yana aza hannunsa na dama akan hannunsa na hagu kusa ga gwiwa hannu. A rusugu, akwai rusugu ga Larabci. Idan an ka ce wannan kashin na sama wanda daga shi sai babban yatsa, shi aka ce ma ku'u ku'u. Ina jin masu arwalla sun san da wannan. Wa ghaslul yadaini ila al-ku'aini ko? Yawwa, wannan kashin na gefen, wannan kashin na wannan gefe shi aka ce ma kursu'u kursu'u. A fahimta, wannan ku'u, wannan kursu'u, akwai ƙarin sinun. Duka biyu in ka haɗe su magangamarsu shi aka ce ma rusgu rusgu rusgu, ko ciki ko waje don rusguna. Ya ce na gama sallah sai ɗauki hannu ne ya aza bisa rusgu cikin sallah. Muna fahimtar wannan. Wannan Sunan da Darimi ya rawaito wannan hadisi. Wa'il ibn Hajar wata rana ya ce kai, yau wallahi sai na ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sallah, ko ba haka ba? Na gaji da ana bani labari. Yace la anzo, ya ce sai ni nika gari ni tahi Madina. Fa qultu la anzuranna ila salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yau sai na ga wada Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sallah. Da ni zo fara aitu sai ni kama dibi ne, sai ni ga hina ftataha salata, lokacin da ya buɗe sallah, kabbara, sai ya ce Allahu akbar, fara fa sai daga hannu ne. Fara aitu ibhamaihi bihidha udhnaihi, ni ga manyan yatsunsa daura da kunnuwa ne. Komi sai ya siffanta. Da ni ga haka nan sai da ya haka ya ce Allahu akbar, ni ga manyan yatsun hannuwa ne kusa ga kunnuwa ne. Thumma akhadha shimalahu bi yaminihi, sannan ni ga ya ɗauki hannu ne na dama ya riƙe hannun hagu ya aza bisa ƙirji. Kila an fahimta. Kawai muhallu shahidi sai ci gaba da ba da bayani. Wannan hadisi Ibn Khuzaima shi ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi na ingantacce. Imam al-Baihaqi shi ma ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi na ingantacce.
Wannan hadisi ya sake maimaituwa a layin Sunan Nasa'i ya kawo shi, Sunan al-Baihaqi ya kawo shi, Mu'jam tabari ya kawo shi, Imam Muslim ya kawo shi. Ga lafazin war Imam Muslim ya fidda shi. Imam Muslim ya fidda shi a hadisi 401. Wa an Wa'il ibn Hajarin, bayan ya gargado sanadi, annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rafa'a yadaihi, ya daga hannayensa guda biyu, hina da fi salati, lokacin da ya shiga sallah ya daga haka, wa kabbara, sai ya ce Allahu akbar, sai siffanta su irin waccan siffanta, ya ce wasafahuma Hammamu. Hammamu ya siffanta mana ɗazu, ya ce ni ga manyan yatsu ne daura da kunnuwa ne, ko ba haka ba? Thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, sannan ya aza hannunsa na dama akan hannun hagu. Falamma arada an yarka'a akhraja yadayhi min ath-thawb, thumma har zuwa cikin ƙarshe. Imam Muslim da ya rawaito hadithin, muhallu shari kawai cikin hadithin, thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra. Ina fata mun gane wannan. Wancan hadisi da mun ka ambata na Abdullahi bin Mas'udin na cewa yana sallah, mun sallah sallan ya warware masa hannuwa ya gyara, Jabir ya ruwaito mana shi. Jabir ya ce wata rana, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, wannan hadisi Imamu Ahmad da Imamu Daraqutni suka ruwaito shi. Shi Jabir ka cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi rajulin, manzo sallah sallan ya shuɗa kan wani mutum yana sallah, wa huwa yusalli, yana sallah, wa qada wada'a yadahu al-yusra 'ala al-yumna, alhali shi mai sallah, ba Jabir ka sallah ba, alhali shi mai sallah ya ɗora hannunsa na hagu akan dama, wanda Abdullahi Mas'ud yayi ko, fantaza'aha, sai mun sallah sallan ya swance ta ita hannun ta hagu din, wa wada'a al-yumna 'ala al-yusra. Wannan malamai suka ce to yana yiwa kila duk wancan hadisi gudana Abdullahi bin Mas'ud na, ko ba haka ba? Yana yiwa haka nan, bai faɗa mana suna ne ba. Sannan yana yiwa a kila wani sahabi na shi ma ya aikata irin wannan. Akwai hadisi mursali da aka samu ga Dawusu. Dawusu hadisi na ingantacce har zuwa ga Dawusu, sai dai Dawusu tabi'ina, ya ce kana Rasulullahi, a fahimta cewa manzon Allah ya kasance, ba cewa na ga annabi ba, tun tabi'ina, ya ce manzon sallah sun ya kasance ya da'u yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra thumma yashuddu bihima ala sadrihi wa huwa fi salati. Manzon sallah sallam yana aza hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, sannan ya riƙe su bisa ƙirji in yana sallah, in yana sallah. Kila an fahimta. Wannan hadisi Abu Dawud da ya ruwaito shi, kuma isnadi na ingantacce. Malamai suka ce wannan hadisi sai ka ce mursali na ko? Sai a ce to dama mursali yana zama sahihi in dai sanadi ne ingantacce na. To in dai illa kawai irsali, to yana zama sahihi idan an ka samu ruwayar ta fito mausula ta wani sahabi ko wata hanya ya zama mausul. Ina fata mun gane. Wannan kenan. Hadisin Imamu Ahmad na Wa'il bin Hajarin mun gabatar da shi. To sai mu dawo kan hadisin babi ɗin ga, sannan mu karanta kamun mu karasa magana. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الكريم ابن أبي المخارق البصري. Daga Yahya daga Imam Malikin da Abdulkarim ibn Abil Mukhariq al-Basri. Ko da dai ba a ce ma komai ba, ka san wannan ba sahabi ba ne, tun daga shi malami Imam Malik ne ko? Ma'ana akwai yar tazara kenan kamun ya zan sahabi, ko ba haka ba? Allah kalli sai ka ce fi tabaqati sadisa, ka mu zo kan magana kai ne. To shi Abdulkarim ibn Abil Mukhariq al-Basri ɗin nan, annahu qala, cewa yayi, ba ya ruwaito ba ne, ba annabi ya ce ba, ba wani sahabi ya faɗa mai ba. A fahimci wannan magana, fatawata ko magana ta ya faɗi, mu fahimce ta sosai. Cewa min kalamin nubuwati idza lam tastahi faf'al ma shi'ita, ko ba haka ba? Daga cikin sauran maganganun da suka rage, suka yi saura na maganganun annabtaka, ma'ana wanda annaba gaba ɗai sun faɗi wannan maganat, kuma duk da juyawa juyin juya halin da aka yi da lalacewa al'amari, ita wannan maganat ba a canza ta ba, ta shahi ba, yazzan ko haɗe ta kuma har yanzu tana nan. Idza lam tastahi faf'al ma shi'ita, ko ba haka ba? Idan dai Baka jin kunya, to ka aikata abin da ka kaso. Idan ka san abin da za ka yi baka jin kunya, ka yi abin da ka kaso. Wannan kalimat na farko dai ma'anarta, mu ɗauki ma'anarta. Ma'anarta yana yiwa in ma ya zan habaici na ko gaci an ka yi, ko ba haka ba? Kamar da masu malamai sun ka fassara, suka ce ana nuhin idan dai kai ka zan mara shi kunya ta kadari, ko ba haka ba, to ta duk abin da ka ga dama ta kai, ma'ana kana gamuwa da Allah, ko ba haka ba, za a gane kurinka. Sai an ka ce gace na, ko ba haka ba? Shi yasa har mawaki na cewa idza lam takhsha aqibata layali wa lam tastahi fasna' ma tasha'u, fala wallahi ma fil aishi min khair wala dunya idza dhahaba al haya'u, ko ba haka ba? Ala kulli hali suka ce wannan gace na da yawa yakan zo irin haka nan wurare da dama, suka ce gace na. Wasu sun fassara ba gace na ba, abin da hadisin ka magana idza lam tastahi, idan dai har abin da za ka yi babu kunya, baka jin kunya ciki, ma'ana Allah bai tsare kai ce don mi ka yi kaza, ko ba haka ba? Annabi bai ce ka saba mai, ma'ana daidai kake, bai da illa a shari'a, fa fa'al ma shi ita, aikata abinka. Kila an fahimta wannan, sai a ce ibaha. A cikin larabci in kun diba ana cewa idza lam tastahi, kuma ya zo idza lam tastahi, ko ba haka ba? Lam tastahi. Wannan hadisi shi wannan mujarradi kana iya cewa in ka bin wannan sanadi na Imam Malikin daga Abdulkarim ibn Abil Mukhariq al-Basri, sai ka ce wannan sanadin da'ifi na, ko ba haka ba? Babban dalili daga ce mai da'ifi na sanadin, shi Abdulkarim ibn Abil Mukhariq da'ifi na, kuma ittifaqan ittafaqa ulama ala annahu da'ifun. Mu riƙe ka'ida, ko ba haka ba? To in ko da'ifi na, to ai hadisin ya zan da'ifi, ko ba haka ba? Sai ka ce ɗaya. Sai ka ce abu na biyu, sai ka ce ai shi Abdulkarim bin Mukhariq ɗauki cewa ba da'ifi na ba, thika ne, ai tabi'i na, hadisi ya zama munqati'i. Sai mu ce biyu, ko ba haka ba? To waɗannan su adalilai na suka hadisin, amma duk ɗaya daga cikinsu in ka diba ba ta da illa cikin hadisin, saboda hadisi ingantacce na daga Abu Mas'udin Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri. Hadisi ingantacce, Imam al-Bukhari ya fidda shi, wanda yake a sahhul kutubil musannafa, ko ya fidda shi in ka diba a cikin littafi na Sahih Muslim, Sahih Bukhari, a cikin namba hadisi 3483, da kuma hadisi mai bi mai 3484. Sannan ya sake ambato ne can kusan mujalladi na ƙarshe hadisi mai namba 6120. Duka ya ruwaito daga hadisin Abu Mas'udin Uqbatu ibn Amrin, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shi'ta. Wannan hadisi ko cikin arba'un hadisin an kawo shi, ko ba haka ba? Ka koma kuma hadisi na ingantacce, rawahul Bukhari. To shi kenan kuwa kan kurskan kusu, ko ba haka ba? In dai wancan illa ta cewa Abdulkarim ibn Abil Mukhariq shi ya illa, ko ka ce da'ifi na, ko ka ce tabi'i na, bai karɓa, bai ba sahabi ba, in dai ta illat, to hadisi ingantacce wanda babu shi ciki, an gane, babu Abdulkarim ibn Mukhariq ciki, ingantacce hadisi ya tabbata. Kuma a cikin asahul kutubil musannafa Imam al-Bukhari ya kawo cewa hadisi na ingantacce. Kila an fahimta. Mu riƙe wannan gaba ta inganta wagga ko? To sai mu je gaba ta gaba. Wa wada'u al-yadaini, inji shi Abdul Karim ibn Mukhariki, ba ce annabi ya ce ba fa, shi dai yana cewa abin da har yanzu tun zamanin annabawa ana yi ne, kuma bai gushe ba, har yanzu ana yi ne kaza. Na biyu, wa wada'u al-yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati, da aza hannuwa biyu, a ɗauki ɗaya aza ɗaya a cikin sallah. Shi ma tun zamanin tun zamanin annabawa ana yi ne har yau, ko ba haka ba? Shi ma sai ka ce irin wanda an ka soki hadisin ɗazu, shi na asuka ta yi. To shi ma wagga gaba sai mun sa mata dalili. In akwai dalilin ta ta inganta, shi kenan mu riƙa. In babu dalili sai mu ce Abdulkarim ibn Abil Mukhariq ya faɗe ta, ba mu yadda. To ba sai na ambata ba, shi yasa ni fara gabato muku hadisan da sun ka tabbatar da manzo sallallahu alaihi ya ce inna ma'asharal anbiya'i umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khiri suhurina Wa anna za aymanana ala shama'il na fi salati. Hadisi ya inganta, ko ba haka ba? Ashe wannan lalle shi an ka ba annaba umurni, kuma ashe bata gushe ba tun zamanin annaba masu sallah har zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunnan nan bata gushe ba har lokacin da Abdulkarim bin Mukhariki ka faɗa ma almajiri ne Imamu Malik wa magana. Kila an fahimta. Ashe gaba ita ma ga ta hanyar sanadinta bata inganta ba, amma sai mu aji Abdul Mukhariki, sai mu ce ta tabbata, shi yasa ita ma ta shigo nan. Imam Malik da an kaɗo ga magana ya ce wa wada'ul yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati, cikin bracket bainal qausaini, wagga magana ta Imam Malik ta haka Zurqani ya faɗi a cikin sharhin Muwatta Imam Malikin, ya ce ya da'ul yumna ala al-yusra. Imam Malik ya wagga magana, shi yayi ma sharhi don kai baka sani ba, ko ba haka ba? Ya da'ul yumna ala al-yusra, don cewa an kai wa wada'ul yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati. In zo ni haka fa, ni ɗauki hannun hagu ne aza hannun dama, wanga lafazi yana min gyara? Bai min gyara. To sai Imam Malik ya ce to bari faɗa ma kai da ba kusa ga annabawa, ko ba haka ba, ko ba kusa ga sahabbai. Sai ya ce ya da'umi ya da'ul yumna ala al-yusra, fasara Imam Malik. Mun fahimci wannan. Abu na gaba, gaba ta gaba, wa ta'jilul fidiri. Magana wata magana Abdulkarim ibn al-Mukhariki, daga cikin abin da ya saura na maganganun annabawa har yanzu bata gushe, na abubuwan annabawa har yanzu ba su gushe ba, sai ya ce mi wa ta'jilul fidiri, gaggawa buɗe baki yayin azumi. Mu cike mutum haida na gaba, wal istina'i, da jinkiri, istina'i jinkiri, bis suhuri lokacin sahuru. Waɗanga biyun da kuma aza hannun dama bisa an haza hannun hagu. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya faɗa mana haka nan ko? Inna ma'asharal anbiya'i umirna bi ta'jili fiɗirina wa ta'khiri suhurina wa an nada aymanina ala shama'ilina. Sai mu ci hadisi Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar mana wannan. Sannan sauran hadisai irin hadisin Wa'ilu da Ibn Hujrin da hadisin Abdullahi ibn Mas'udin da hadisin Jabir da wasu hadisai za mu ambata, duka sun tabbatar da wada'ul yumna ala yusra, ta tabbatar da shi. Kila an fahimta. Shi ko gaba farko, idza lam tastahi fasna' ma shi'ta, hadisin Abu Mas'ud al-Ansari a cikin Bukhari ya tabbatar mana da shi. Kan haka cewa wannan hadisi da'ifi na, daidai na? Hadisi ba da'ifi na ba ko? Ingantacce na ko? Da yawa mutane da yawa sun soki Imam Malikin saboda ya kawo hadisin Abdul Karim ibn Abil Mukhariki. Kuma lalle cewar da an kai ittafaqal ulama ala anna Abdul Karim ibn Abil Mukhariq da'ifun, hakana kai ma an yi wani zauranci ko wani karin magana, aka ce ma akhadha Malikun an da'ifin qattu illa an Abdul Karim ibn Mukhariki. Duk cikin malamai waɗanda Imam Malik ya karɓi hadisin su, ko ba haka ba, babu da'ifi sai Abdul Karim ibn Abil Mukhariq, sai wanga, ko ba haka ba? Shi yasa Ibn Abdul Barri da ya zo akan wannan gabat sai ya ce kayya, ai ba su gane ba, ai hujja a nan ba hujja Imam Malik kai da Abdul Karim ibn Abil Mukhariq ba, ko ba haka ba? Ba su gane karatun ba. Karatun sadaqaka wa huwa kadhubun, shi a karatun, ko ba haka ba? Ya faɗa ma gaskiya, duk da dai makaraci na Iblisu ya faɗi magana, Annabi ya tabbatar da ita, don haka take, ko ba haka ba? Shi yasa Imam Malik sarai ya san man huwa Abdul Karim ibn Abil Mukhariki, amma magana ta da ta tabbata, hadisai duk sun tabbatar da ita, shi yasa ya kawo ta. Kuma ga gara basa ya same ta sai ki kawo hadisin, ko ba haka ba? Kuma ta wagga hanya ɗaya same ta, kaga sai ya kawo hadisin. Mun fahimci wannan? To wannan kenan. Hadisi na gaba. Wa haddathani an Malikin an Abi Hazim ibn Dinarin an Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, in kara muku, annahu qala kana an-nabiyyu, afwan, kana an-nasu yu'maruna an yada'a ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati. Qala Abu Hazim, shi malami Imam Malik, la a'lamu illa annahu yanmi dhalika. Wannan hadisi a cikin hadisai da aka yi ta rigima kai ne, amma hakikanin gaskiya ba masana hadisai ba, ba malaman hadisai ka rigima da su ba, ko ba haka ba? Waɗanda ba su karanci ko ba su bi salaf ɗin ba, ko waɗanda ba su bi a fassara malaman farko ba, kamar yadda Sheikh Abubakar Muhammadu ka cewa, ko ba haka ba? Don mi? Don sai suka kama suka wani hadisi ta ɗaiɗaikun wasu kalmomi ko ta hanyar sanadi ko ta hanyar wani abu. Amma abu guda zaka ce ma duk wanda ya soki wanga hadisi, Imam Malik da ya rawaito shi cikin Muwadda. Amsa ta ko ba amsa ta ba? Kila ba ku san ko amsa ta ko ba amsa ta ba. Abu na biyu, Imamul Bukhari ya kawo a cikin sahihi nashi. Ko ba haka ba? Amsa ta ko ba amsa ta ba? La'alla za ku iya fahimta amsa ta. Ibn Hajar, bari mu faɗa muku. Ibn Hajar ya ce duk wanda ya soki wani abu daga cikin littafin Bukhari na cewa hadisi bai inganta ko wani abu, ko wane ne matsayinsa, sai mu ce Imamul Bukhari ya fidda shi. Wal Imamul Bukhari a alamu minka. Kila an fahimta, wa huwa amirul muhaddithina, ko ba haka ba? Ko sai ya ce da ya kawo hadisi inna mal a'malu binniyati, cewa ya rawahu imama al muhaddithina, ko ba haka ba? To kawai dai a ce ga gwarzo, ko ba haka ba? Ga wanda a gwarzo cikin al'amari, ga ɗalibi, ko ba haka ba? Gwarzon ya ce, Farfesa ko dokta ya ce haka take, ɗalibi ɗan yujiwan ya ce ba haka ba, ko ba haka ba? Ko mace ba ɗan yujiwan mai neman admission ma, ko ba haka ba? Wanda bai ma samu shiga ba, ko ba haka ba? Kai ka san ba ko saurare ne. Ehem, to Imam Bukhari ya ce ingantacce na, Imam Malik ya ce ingantacce na. Duk wasu nuqadu masu suka Bukhari da Musulmi gwarazan irin su da suka cewa Imamul Malikin ko Imamul Bukhari bai kamata ya ce kaza, da sun ka to kan waga gaba sun ka ce a nan yayi daidai, ko ba haka ba? To kaga magana cewa hadisi ingantacce yana da rauni ba a hujjar shi duk bata taso ba, ko? To sai mu diba ɗaiɗaikun kalmomin mu ji me suke suka da hadisin. Sai mu ce bari mu fassara hadisin ta kwanan mu jiya. Hadisi daga Imamu Malikin, daga Abu Hazim ibn Dinarin, thiqatun hujjatun, daga Sahal ibn Sa'd Sa'idi, sahabiyun jalilun, Sa'ad ibn Sa'adi As-Sa'idi Al-Ansari Al-Khazraji Al-Badri, akhiru man mata min as-sahaba fil Madina. A Madina gaba ɗaya sai da ya zan shi as-sahabi guda tilo da ya rage sannan ya rasu. Kila an fahimta, ya rasu shekara ta 91 bayan hijira. La'alla sai ka ce min ab, to ka ce shi ya ƙarshe ga mutuwa, gashi ko mun samu an ce Anas bin Malik shekara ta 93 bayan hijira, ko? Kai ma har mun samu Abu Dufailu, an ce ya kai Abu Dufaili, an ce ya kai shekara ta sama 100, ko? Sai mu ce kawai ka dibi malahaza, don na ga wani wanda ya wannan magana sai bai gane abin da aka nuyi ba. Sai an ka ce kai cewa an kai akhiru sahabati mautan fil Madinati, fil Madina an ka ce. Anas ba Madina yake ba lokacin nan, Abu Dufaili ba Madina yake ba lokacin nan. Duk waɗanda ka ambata wanda ya rasu shekara ta 93, 95, 90 da kaza, waɗanda ba 91 sun karasu ba, ba fil Madinati suke ba. Ina fata ku bincika diyat. Akhiru sahabati mautan fil Madina. Shi ya roto muna wannan. Wannan nukta ce hassasa ƙwarai da gaske. Wata kalima ce ambata muku cewa shi ya ƙarshe ga rasuwa a Madina. Wata nukta ta hudaita daga cikin wata hujjoji da za mu faɗi nan gaba in an kiyaye. Annahu qala, shi sahabin ya ce kana nasu yu'maruna, mutane sun kasance ana umurtar su. Sahabi na ka magana, su waye kanu da mutane? Masha Allah, sahabbai, wannan is clear, kowa ya san wanga, sahabbai na ƴan uwanai, ko ba haka ba? Don ka san babu iyaka koma baya, sahabi ya koma karatu ga tabi'i ko tabi'i tabi'ina, kai ma ga magana ba ta kama makunni, ko ba haka ba? Ehem, kanan nasu, mutane sun kasance yi umaruna, ana umurtar su, sahabbai ko waƙa umurtar su? Magana guda, magana guda. Wai dan ambata muku wuraren da wasu kaɗan yi tuba-tuɓi ga wurin, ko ba haka ba? Kanan nasu suka ce ai ba a sani ba ko sahabbai ko tabi'ina ko tabi'u tabi'ina. To kuma sahabi ka magana fa, ka san wannan kila ko kai kana gane wanga karatu, ko ba haka ba? To in kuma ta tabbata sahabbai na, tunda sahabi ka magana an ka ce yi umaruna, to su sahabbai ga su kamar umurni ga manzon Allah da rai, sahabi ya koma karɓa fatawa da wani tabi'i. Shin ma akwai tabi'in ba tun kada walwala ba? Akwai tabi'i zamanin annabi? Ga annabi raraye, ga sahabbai na raye, sai an ka ce a wanga hadisi yi umaruna ai tabi'una. Kila an fahimta. Ka san wannan duk wanda ka wanga na kadu bai gane wannan hadisi ba, ko? Ana umurta su, mi aka umurta su? An yada ar-rajulu al-yada, an yada ar-rajulu al-yada al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salati. Ina ji wanga karatu an gane. Mutum ya aza hannunsa na dama akan dhira'insa na hagu, zira'i. Don za mu zo ga wata ka'ida kuma hatta da aza hannun Akwai gyara gare da shi, ko ba haka ba? A riƙe ala dhira'ihi, ba kaffu ba, ba ko ina ba, ala dhira'ihi, ko ba haka ba? Akan dhira'insa na hagu. A ina? Fi salati, a cikin sallah. Ko ba haka ba? Wannan gaban ma a kiyaye. Wanda suka soki Muwatta da Bukhari kan wannan hadisi, za mu je wajen amsa wurin. Abinda muka son mu ce dai, akwai magana qablu ko da uku, shi ya hadisin Imam Malik a nan ko? Hujja ta biyu, qala Abu Hazimin. Abu Hazim ya ce, ku duba min sanadi din wa Abu Hazimin? Malami Imam Malik ko? Ɗalibin sahabin Sa'ad ibn Sahal ibn Sa'ad ko? Yace la a'lamu. Ban da wani ilimi illa a kula istisna'i din. Kamar misali ka ce min shi kan musulunci nawa na, in ce ma guda biyar. Shaida ba a bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah na ɗaya. Sallah biyu, azumi uku, zakka huɗu, haji biyar. Ko ba haka ba? Ka ce min ƙara min wani, in ce ban san wani ba sai shi. Ban san wani ba sai wanga. Ni magana ta nuna. Su ashika shikan babu wasu sai su. Cewar da ni ban san wani ba sai su tana nuna a'a akwai wasu wanda ba su ba. Ko nuna ta kai su ɗaya na babu wasu. Jazakumullahu khairan. Yace la a'lamu, ban san wani abu ba illa annahu yanmi zalika. Face shi Sahal ibn Sa'adi ya danganta wanga, ya danganta ga magana ga annabi. Ban san wani abu ba illa wagga magana ga annabi ya danganta ta. Ba sani ko mun gane Hausat. Abin da ya kasan ya ce cewa da ya kana nasu yi umaruna. Da Allah ka ce baka san wanda ka umurtar su ba, ko ba haka ba? Ya ce kai, Sahal bin Sa'adi faɗa ma an kai haka. Annabi ya kanuhin shi umurta su, ban san wani abu wanda ka umurta su su yi abu in ba annabi ba. Kila an fahimci karatu. Saboda haka wanga sanadi na hadisi na ingantacce wanda Imam Malik ya da shi a hujjan mi? A hujjat ana wada'u, in ka ce an yada'a, ana wada'u hannun dama akan hannun hagu. Kuma a aza shi bisa ƙirji, kuma hadisi na marfu'an daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sigogin raf'ul hadithi hukuman guda biyar na, ko da ba a ce annabi ya ce ba, ba a ce annabi ya aikata ba, idan an kai unhan da wasu sigogi guda biyar, ba ma sai ka wani ba, rance da Allah kana gudu kana kuwa annabi ya faɗi. Ɗaya, ka ce sahabi ya ce ma umirna bi kaza, annabi ya faɗi. Umirna, shi sahabi ya ce ma haka nan, annabi ya faɗi, kakka wahala kanka. Kila an fahimci wannan. Wannan shine na biyu, na manta na farko. Na farko shine nika so in ce cewa sahabi ya ce mina sunnati kaza. Mina sunnati kaza. Daga cikin sunna kaza. Allah idan akwai wani mai mashin ga ya ce yana tsuwa, Allah ya taimaka ya kashe. Matsala ba a san ko nawa ne ba, kowane yana iya danna remote control nashi ta kashewa, ko kuma dai a diba a gani. Mai shi ya sani to, mai shi ya sani a taimaka. Na'am, a saurara. Idan sahabi ya ce mina sunnati kaza, sunna ta ayi kaza, ta shikenan, ba sai ya ce ma wai annabi ya ce ko annabi aikata ba, a riƙe wannan. Idan sahabi ya ce umirna bi kaza ko umiran nasu bi kaza, an umarce su kaza, annabi ba da umarni, ba sai ya ce ma annabi ba. Idan sahabi ya ce nuhina an kaza, an hana mu kaza, ba sai ya ce ma annabi hana mu ko ba annabi ba. Idan sahabi ya ce kaza da'a ga manzon Allah na, ba sai ya ce ma haka annabi ya ce ko haka annabi ai hukunta ba. Idan sahabi ya ce kaza saba ma manzon Allah na, kwai kaza faqad asa Abul Qasimi sallallahu alaihi wasallam. Idan sahabi ya ce ma haka nan, magana ta tabbatatta, duka waɗanga hadisai marfu'an na zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci abin da ka magana ko? Ɗaya daga cikin waɗannan lafuzza wani aka kawo cikin wannan hadisi, kana nasu yi umaruna, ko ba haka ba? Shi yasa kaɗa ni ƙaulin manzon Allah ne ko umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don gudun kan wani abu ya shigo na mai shigowa na jayayya, kila ka ce ai bai nuna umarni ko na hani na manzon sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Malik ya tunwaye ma da maganar Abu Hazimi, ya ce ban san wani abu ba face yana nuhin ya liƙa wanga abu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kila mun gane wannan. Wannan hadisai guda biyu tare da waɗanda mun ka karanta da farko, hadisin Abdullahi bin Abbasin da hadisin Abdullahi bin Mas'udin da hadisin Jabir ibn Abdullahi da hadisin Wa'il ibn Hujrin, Da athari na ɗawusu duka hujja ce na cewa ana mi, na cewa ana wada'u ko ana mi ko ana qabdu. Malamai sun ambata suka ce a'a, kai qablu ko wada'u ba ga waɗanga ɗaya tabbatu ba. Qablu ko wada'u ya tabbatu ga wasu malamai ko wasu sahabbai kamar haka. Idan ka tarkato a cikin at-tamhidu na Ibnu Abdul Barri da al-istidkaru na Ibnu Abdul Barri, wannan muna da shi. Sannan ka tarkato a cikin Bukhari da Muslimu, duka kana samun su, da sunan duk kana samun su, za ka ga cewa akwai qabdu ko wada'u. Na ɗaya, Imam Bukhari ya buɗe hadith, ya buɗe babi, ya ce babu wada'il yumna ala al-yusra. Sai kawo hadisin wanga wanda muka kada magana kai ne, kanan nasu umaruna. A Imam Malik yana da fatawa kan cewa ana wada'u ko ana qabdu, ko ba haka ba? Bai kawo wani babe ba sai wanga. Babu wani babe da ya kawo. Imam Muslim ya jera hadisai da yawa. Mun san Imam Muslim shi ba irin Bukhari ba ne. Imam Bukhari shi ka babe kama ya kawo hadisi sai ya ce ba kitabu kaza babu kaza, kitabu kaza babu kaza, kitabu kaza babu kaza, daga farko har ƙarshe. Shi yasa ma malamai ka cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, ko? Amma Imam Muslim shi ba babe bai babu buka bai kitabu ba. A haka dai kawai nazari ya kai babu kaza, to bai buɗe bai cewa babu, sai kawo hadisan. Kila kun fahimta. Daga bango har bango babu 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 kitabu cikin Muslim. Hadisan ɗaya ta zuruwa. In ya kawo aƙida, arwalla, sallah, azumi, zakka, a tunane ne duk kana gane ba. Ko ba haka ba? Malamai suka to daga baya suka tsaya suka yi nazari, suka azamai babubbuka, sai su karanta hadisan da sun ga hadisi kaza zuwa kaza aqida, sai su sa babul aqidati, ko ba haka ba? Su kawo hadisan. In su ga hadisan za a ci gaba, kila arwalla ko sallah ko mi, babu kaza, an ga babu kaza, an har zuwa ƙarshe. Kila an fahimta. A babin da an ka azama Imam Muslimu da hadisin da ya kawo na Wa'ilu, sai suka azamai babu wada'il yadil yumna ala al-yusra ba'da takbiratil ihrami. Sai suka azame wannan ittifakan gaba ɗaya duk duniya ta yadda lalle wanga babi da an ka aza nan yayi daidai, sai an kan hadisin Wa'ilu. Mun fahimci wannan. Abu Dawud da kai ne ya buɗe babi, babu wada'il yumna ala al-yusra fi salati, Abu Dawuda. Imamu Tirmizi cewa babu akhadhi shimali bil yamini fi salati. Imam Ibn Majah cewa babu wada'il yumna ala shimali fi salati. Imam Malik cewa yayi babu wada'il yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati. Kudi ba mu wadda ku gani. Imam Daraqutni cewa yayi babu wada'il yumna ala shimali fi salati. To duk haka gaba ɗaya masu Bukhari da Muslim da sunan gaba ɗaya, duk waɗanga suna Abu Dawuda, sunan Tirmidhi, sunan Ibn Majah har zuwa ƙarshe. Sannan ka zo Mu'jamu Tabarani, sannan ka zo sunan Al-Baihaqi, duk haka suka buɗo gaba ɗaya har inda ka ƙare, babu wani ɗaya daga cikin kutubu as-sihah ko kutubu sitta ko sunan wanda ya buɗe wani babu in ba wannan ba. Kila an fahimta. Abin da ka so in ce sarahatan, babu wanda ya buɗe babu sadali ko babu irsali. Imamu Shafi'i radiyallahu anhu da ya zo kan matsalar a cikin Ummu cewa ya yi, da ya kawo magana qablu qabdu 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 wada'u, sai ya ce walam ya ati anin nabi sallallahu alaihi wasallam fihi khilafun. Babu saɓani, babu saɓani haka da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kila an fahimta. Mai at-ta'liqul mumajjad sharhu Muwatta Imamu Malikin ya ce qala bihi Shafi'i, Imamu Shafi'i shi ya faɗa na cewa wada'u babu wani abu sai shi. Wa Ahmada, Imamu Ahmad shi ya faɗa. Wal jumhur, jumhur shi ya faɗa. Jumhur wa huwa qawlu jumhur sahaba wa tabi'ina. Shi ya qaulin jumhur sahaba, shi ya qaulin tabi'ina. Wa huwa alladhi dhakarahu Malikun fil Muwatta'i. Shi ya hujja Imam Malik a cikin Muwatta cewa wada'u akai ba qablu ba.
Ibn Abdulbarr ya zo a cikin At-Tamhidu ya ce inna sahabata, dukkanin sahabbai, lam yarwau, ba su ruwaito lam yurwa an ahadin minhum, ba a ruwaito da wani ɗaya daga cikinsu ba, fi hadhal babi, a wannan babi na qablu ko wada'u, ba a ruwaito khilafu ma ja'a an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sabanin wannan abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ibn Abdul Barri ya ce dai bari mu je Roma dai daga cikin hadisan da sun ka shigo hannu. Daga cikin waɗanda sahabban da suka ruwaito hadisai kuma an riƙe sunayensu, Abubakar As-Siddiqu ya ruwaito hadithin na cewa ana aza hannun dama bisa hannun hagu. Ali ibn Abi Talib ya ruwaito wannan. Yan Shi'a sun ce in ka aza hannun dama akan hannun hagu baɗalas salatu. In ka diba Tahrirul Wasila na Ayatullahi, suna ne na shi yasa an ce mai haka, an ba Ayatullahi na ba, ko ba haka ba? Amma haka suka ce mai, ko ba haka ba? Ehin. In ka diba cikin Tahrirul Wasila ya ce sai kulla babi, babu mubdilatis salati, babin abubuwan da ka bata sallah. Na ɗaya, wada ul yamini ala shimali ala sadari, bata sallah yake fa. Saboda haka to ga Ali ibn Abi Talib ya ruwaito. Shi yasa ai muna hujja da yan Shi'a ba mu ka musu hadisin kowa don kasa ce kahiri na, ko ba haka ba? In ka musu na Abubakar suna ce mai kahiri, sai aka musu Ali ibn Abi Talib ya ce ya ruwaito hadisin. Kila an fahimci wannan. Guda biyu kenan. Abdullahi bin Mas'udin ya ruwaito hadisin mu ambatai na cewa shi ai haka ko annabi ya warware mai haka ko. Abdullahi bin Abbas ya ruwaito inna ma'asharal anbiya ko. Hudhaifatu sirru Rasulillah sallallahu, abokin asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito ko, Hudhaifatul Yamani. Aisha radiyallahu anha ta ruwaito ana wada'u. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito ana wada'u, haza hannun damisa hannun hagu. Abu Darda ya ruwaito, Mu'adh ibn Jabal ya ruwaito, Wa'il ibn Hujr ya ruwaito, Jabir ibn Abdullah ya ruwaito, Abdullah ibn Zubair ya ruwaito, Sahal ibn Sa'ad Sa'idi a cikin Muwatta shi mun ka gama ya ruwaito, Abdullah Ibn Umar ya ruwaito, Hullab babban sahabi na shi ma kaka ce baka taba ji suna ne ba. Hullab sahabi na ya ruwaito, Shaddad ibn Shurahbil shi ma ya ruwaito, Ya'la ibn Murra ya ruwaito, Ghatif ibn al-Harith ya ruwaito, sahabi 18. Nailul Awtari au Shaukani duk ya kawo hadisan rututu ya kawo su. Ibn al-Barr ya kawo su a cikin At-Tamhidu gaba ɗaya. Sai ya ce idan ka duba za mu ce cikin hadisan akwai waɗanda yake sihah ingantattu na mi'a bil mi'a. Sannan akwai wanda a hisan kyau kyau gare su hasan. Sannan waɗanda akwai zaka iya cewa da'ifaina, amma za mu ce waɗannan da'ifai za su ɗaga su koma darajar sahihai ko hasanun bi shawahidiha. Ko ba haka da take ba? Masha Allah. Ci gaba cikin tabi, cikin wanda ya roto shi mawqufan, shi sahabi na Uqbatu ibn Abi Aisha, shi bai lika ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An tambaye shi fatawa aza hannu duba ga ya ce haka akai, shi bai lika kuwa ba, ya ce shi ya faɗi a wadawa akai. Cikin tabi'ina Hasan al-Basri ya ruwaito, duk da ana danganta mai cewa yana irsalu, ya ruwaito cewa ana mi ana wada, ya ruwaito hadisi mursalan. Dawusu wanda mun ka ambata hadisin ɗazu ya ruwaito bisnadin sahihin. Ibrahimu Nakha'i yana aza hannun dama bisa hannun hagu. Sa'id ibn Jubairi mun ambata da yawa ya ruwaito. Muhammad ibn Sirin, waɗanga tabi'ina na, ya ruwaito. Ayyuba Sakhtiyani ya ruwaito. Hammad ibn Salama ya ruwaito. Umar ko Amr ibn Maimun ya ruwaito. Waɗanga duk tabi'ina na. Cikin mazahibul arba'a, Abu Hanifa wada'u ya kai, Imamu Malikin wada'u ya kai, Imamu Shafi'i wada'u ya kai, Imamu Ahmad wada'u ya kai, Ishaq ibn Rahawaihi malamin Bukhari wada'u ya kai, Imamu Bukhari da Imamu Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah ba san wani abu sai wada'u. Imamu Tirmizi shi ya yi sha kundum, sai ya zo sai da ya kawo hadisin wada'u sai ya ce wal amalu alaihi inda ahalil ilmi min as-sahabati wat tabi'ina wa ghairihim. Aza hannun dama bisa hannun hagu shi ya aikin da aka yi a wajen malaman ilimi tun daga sahabban manzon Allah da tabi'ina da malaman da duk mun ka sani ila yawmin hada. Imamu Tirmidhi ka magana. Kila an fahimci wannan. Saboda haka waɗannan wai musun wada'u ko qabdu a ba tafarki na ba na magabata. Ina fata mu gane wannan. Illa sai mu ce to su ma cewa ana sadalu ko irsalu, me hujjarsu? Ko ba haka ba? Ehin, me hujjarsu na cewa ana irsalu ko ana sadalu?
Hujjar su kamar haka a gurguje. Na ɗaya, duk hadisan da sun ka turo suka taho ga sadalu sun ture su, saboda sun ɗauki hadisan ɗaiɗai sun yi magana ga kowane wanda ya wakilce su ga wannan Shanqiti wanda ya yi Risalatu fi Hukumar Sadalaini. Amma hakikanin gaskiya, duk da ya yi wannan maganganu, malamai masu sadalu ba su goya mai baya ba, don mu san da wannan. Malaman da sadalu sun ce waɗannan hadisai ba su turuwa, amma sai dai idanu ne sun karuhe. Ka san zai yawa idan an kama kana jaya da abokin jayayya, ko ba haka ba? Idan idanunka suka ruhe wajen muƙabala, ƙarshe in ba an ba sai ka ture abin da ya tabbata. Kila an fahimci wannan. To saboda haka Shankiti ya wannan azarbaɓi, amma hatta da malaman da suka ce akwai sadalu ba su yi wannan ba. Amma kadiba Hukumu Sadali na shi Shankiti, ya ce duk hadisan ana musu illa game da haka, hatta da hadisin Muwatta Imam Malik bai bari ba. Wasu waɗanda ba su turuwa ya ce da ifaina tawili ya yi musu, kamar irin hadisin farko na cikin Muwatta, sai ya ce Abdulkarim ibn Abil Mukhariq a ciki. Ina jin kun san hujjat, kuma kuna ibada amsa game da wannan. Yace shi a ciki, saboda haka hadisin da'ifi na ce an jiya. Sai ya ce hadisi na biyu na Sahal bin Sa'id Sa'idi cewa ya kana nasu umaru na ba mu san wanda aka umurta ba, annasu an ka ce, kuma ban san ba mu san yi umaru na wanda ka umurta su ba. Yana yiwa sahabbai, yana yiwa tabi'ina, yana yiwa khulafa, yana yiwa kaza, ko ba haka ba? Abu na biyu, ya ce bai ce annabi ya ce ba ko annabi ya faɗi ba, don ya ce Abu Hazim cewa ya yi la alamu illa annahu yanmi zalika, ko ba haka ba? Ya ce abin da ya nufi cewa ban san ya ɗaga wanga annabi ga annabi ba. Ku je tosara, ban san ya ɗaga wanga ga annabi, ma'ana bai ɗaga wanga ga annabi ba, bai ce annabi ya faɗi ba. Kila an fahimta, kaka ce an faɗa mai kadibi littafin Hukumar Sadlaini. Wannan ina jin kila wannan ya isa hujja ko ya isa, ba sai an yi magana game wannan ba. Gaskiya Shankiti shi wannan mufti almalikiya na Makka da Giryani a su suka tafi kan haka nan, suka tsaurara game da haka nan, da wani ɗan Kano khadimul a tariqat Kadiriya, ba Nasiru Kabara ba, wani ɗalibi na shi ma a Kano ya yi rubutu, littafin na yana nan tare da ni yanzu haka. Shi ma ya zo Qaribul Lahi ya mai ya samai hannu cewa daidai shine ga wannan Fatawul Hakam al-Adali fi ta'ayid sunnatul as-sadali. Qaribul Lahi yayan Abdul Jabbari shi ya samai hannu ya ce 100% To shi abin da ya ce ciki duk hadisan qablu da wada'u dukkan su da ifaina, duk da ifaina. An ka ce har Bukhari ya ce duk Bukhari da Muslim duk da ifaina, ko ba haka ba? To ina ganin wannan bamu da amsa game da wannan ko? Kuma Qaribul Lahi ya samai hannu, gashi kana iya samu ne kasuwa in ka zo ka diba. Na'am. Hadisin Wa'il ibn Hajarin suka ce mai Alƙama wanda ya roto shiga Wa'il ibn Hajarin, Alƙama ibn Wa'ilin na Alƙama ibn Wa'ilin dan dan Wa'il ibn Hajarin. Kun ji Wa'il ibn Hajarin ko? Kun ji Alƙama? Sai sun ka ce mi Alƙama bai yi karatu ga baba ne ba, wai hasali ma ko da yan baba ne ya rasu yana ciki, ko ba haka ba? Kaga wagga magana ba a waɗinta, to in ka faɗe ta litta haka ɗaukowa ko sai a ce ina gani gaba da imamul muhaddithina. Ina ce amirul muhaddithina, kun san kowaye Imamul Bukhari ya tabbatar da Alqamatu ibn Wa'ilin ya girma tare da baba ne kuma akhadha an abihi. Az-Zahabi ya tabbatar da haka nan, Nasa'i ya tabbatar da haka nan, Ibn Majah ya tabbatar da haka nan, Ibn Hibban ya tabbatar da haka nan, duk sun tabbatar da yayi karatu ga baba ne. Wanda ka ce bai karatu ga baba an ka ce shi ba sun ka samu Abdul Jabbari ibn Wa'ilin su biyu na, akwai Alqamatu ibn Wa'ilin shi awwa, Abdul Jabbari ibn Wa'ili shi ya kani. To shi Abdul Jabbari shi abai karatu ga baba ne ba, amma Alqama ya karatu ga baba ne. Kila fahimci kadiyat. In ba kai zurhi ga matsalar ba sai ka ɗauki sunan wancan ka samu wancan, har dai an ka ce an ibn Wa'ilin an Wa'ilin. Kila an fahimta daga ɗan ɗan Wa'ilu. To ɗan ɗan Wa'ilu wane ciki? In baka an sai ka ce Abdul Jabbari. Kuma in ka dibi tarihin sai a ce mata abuhu wa huwa hamlun, baba ne ya rasu a cikin ciki in ji Zahabi. Kaga sai kai ka tubara da yawa, ko ba haka ba? Ture hadisin da suka yi na biyu, suka ce hadisan ba sanadin su abai da kyau ba, sanadin su lahiya lau yake, amma akwai wata matsala ga ƙa'ida hadisi, idirabi. In ka samu idirabi to shikenan hadisin ya tashi bai aiki. Kun san idirabi, wanga magana ta zo ta ce kaza, wata magana ta zo ta ce kaza, ko sai an ka samu misali, sai in baka labari, sai in ce liman ya shigo ƙofa hagu, kuma gobe in faɗa ma in ce liman ya shigo ƙofar dama lokaci guda, ko ba haka ba? To sai a ce jiya na ce kaza, yau na ce kaza. To a haka ba a san mi daidai ba. Sai a ce to duk hadisan gaba ɗaya kaga babu riko ko?
Sai suka ce to hadisan haka suke. Aka ce ya idrabi, ina idrabin yake? Yace wasu hadisai in mun ka kalla sai a ce an aza hannun dama bisa hannun hagu akan zira'i. Wasu hadisai in mun ka ce sai mu ce an aza hannun dama akan hannun hagu alal kuffi, akan kufu, tafi. Wani sai a ce alal rusugu, wani sai a ce qabdu, wani sai a ce wada'u. In ma wurin azawa na sai a ce alal sadari, wani wuri sai a ce fauqa surrati, wani sai a ce ta hata surrati. Maganin barkace, hadisan da ifai mu yi da su. Ko ba haka ba? Wagga hujjata? Ba hujjata ba. Don ka'idar malaman hadisi wajen idrabi tattaro su akai a diba sanadi din, wa daidai cikin sanadin, wa ingantacce, wa athika, wa abba thika ba. A tattace hadisin, a tankaɗe, a regaye. To ko malamai sun gama aikin. Imamul Bukhari ya ishara ga haka nan. Imamu Muwadda ya ishara ga haka nan. Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa, Ibn Majah ya ishara ga haka nan. Ahmad Shaki ya ishara ga haka nan. Muhammad Nasiruddin ya ishara ga haka nan. Kamun su Imam Ibn Ahmad bin Hanbal ya ishara ga haka nan. Kila an fahimta menene na cewa in ka aza hannunka na dama kan hannun hagu, ala sadar aka azawa. Kila an fahimta, ko kuma ya zan fauka surrati dai. Ma'ana in ko bisa nono ko ƙasa kaɗan. Kila an fahimta, ya ce duk hadisi in ka tarkata su haka suka yi, amma ala surrati, fauka surrati ko ta surrati, duk da ifaina. Kila an fahimta. To in ko an ka samu magana ga ingantacciya, ga wadda adda ifiya, to dun ɗaya kawai an samu maganar nan akwai da ifiya cikin ta, sai hadisin ya lalace? Kaga sai adalci, sai a tankaɗe a regaye, a haida tsakkuwa, sai a ban mi, sai a bar ƙwaya. Kila an fahimta. Idan mutum ya ce duk hadisan sun lalace, ko bai sani ba ya ce hadisan sun barkace, a sai wasu masu ilimi sun kata suka ce a hadisan kaji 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 wanda suke, ba shi kenan ba. Abin da ka so in ce, idan mutum ya yi musun ilimi, ya kore ilimi ko ya kore karatu, ko ba haka ba, sannan wani wanda adda karatun da ilimi ya zo ya tabbatar da shi, to wancan sukar da mara ilimi ya bata bata wanga. Ishara Qur'ani ta mana ishara ga haka nan. Lokacin da sarki ya yi mafarki, sai ya kira a fasara mafarki, alhali Annabi Yusuf alaihi salam yana kurkuku, kuma shi ɗaya fasara mafarki a wannan lokacin. Sai ya tara su, ya ce ga abin da ya gani. Mi sun ka ce? A ga su a halamin kai shirme na. Ya bata ilimin, ya bata, ya maida wannan mafarkin shirme. A'a, sai dai mi amana ba ku sani ba. To amma da an ka ta Yusuf ayyuha siddiqu da ya taho, ba shi sai ya fasara ba, ba sai ta tabbata ba. To yau ko da wani ya ce muna duk hadisan mawdu'aina ko duk hadisan da'ifaina ko duk hadisan idrabina, sai ka ce ai ga wani amirul muhaddithina, ko ga wani imamul muttaqina, ko imamul muthbitin ne kaso in ce. Imam Malik suka ce imamul muthbitina, Imamul Bukhari suna ce mai amirul muhaddithin. In sun ce sun tabbatar da hadisan gawar suke, akwai saɓani kan haka. Shi yasa nace ku diba isharar ga ta Imamu Malikin cikin Muwatta Malikin, a cikin hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi, kana nasu yu'maruna an yada'a rajulu al yadal yumna, bai ce alal yadil yusra don kakka rikice ba, sai ce ala zira'i. Kila an fahimta. Saboda haka kan zira'i ya ka azawa, ba a riƙe nan, kakka riƙe nan, kakkai haka, ko ba haka ba? A'a, azawa akai gaba ɗaya. To in ka aza shi, aza hannunka na hagu, in ɗauku dama aza bisa ga hagu, kuma kashi bauɗe. To tahi mu gani, aza shi ina zai, yana zuwa ga cibiya, yana zuwa ƙarƙashin cibiya, ina zai azuwa? Ala sadari. Shikenan, shi ya kabla ɗin ko wada'u. Kila fahimci wannan. Abu na gaba, wannan ba sai mu ambata shi ba, sun ce siga yi umaruna, ba ce annabi ya ce ba. Abu na gaba, a sun ce wada'u, abin da yasa ba a wada'u ko qabdu, sun ce aiki na bai cikin aikin sallah, khariju salati yake, kamar aza hullana ko kuma sanya socks. Wasu sun tafi kan haka nan. Abu na gaba, an ci sun ce irsal, sakin hannuwa, shi afatwa Imam Malikin, shi afatwa malaman Madina. Nan matsalar take kasa ga ita ka sha muna kai, ko ba haka ba? Eh, fatwa Imam Malikin, fatwa malaman Madina, Abdul Barri al-Maliki, ko ba haka ba? Shi Imam Malik mai rijista, ko ba haka? In kana je Imam Maliki, ba Maliki mai rijista, Ibn Abdul Barri, ko ba haka ba? Al-Maliki ya ce gaba ɗaya aikin mutanen Madina gaba ɗaya, ya ce shine alwada'u. Kila an fahimta. Kaga idan mutum ya zo yadda ganganta cewa aikin amur ahal Madina shine mi, shine al-irsalu, mi za mu ce mai ya kawo dalili, ko ba haka ba? In ya kawo dalili ka huta, in bai kawo ba sai ka bashi na Abdul Barri, ki Ibn Abdul Barri. An fahimci wannan cewa fatwa Imam Malikin suka ba da hujjar cewa ba ita fatwa Imam Malik ba. Nan mun ka samu wani dan kure, ai haƙuri, nan muka samu wani kure muna danganta ga Imam Malikin. Shi yasa har wani mai magana jiya wata magana wadda ba ce koyi ba, amma Malam Kabiru ya mai sai mai raddi ko Na cewa wai yana ganin Imam Malik ba Ahlus sunna bana, wal yazu billah. Kawai irin wagga fatawa ce, an ba shi karatu bai sani ba, ko gobe ce makaranta ma gurhana ga malami yayi karatu ba, kawai shikenan an ce mai kaza. Shi ko saboda tsabagen duhu duhun kai, ko ba haka ba, shikenan sai ɗauka sai kama jefat Imam Malik, sai ya ce ana wata uku qablu, Imam Malik irsali ya kai, ko ba haka ba? An ce ba a kunuti, Imam Malik kunuti ya kai, ko ba haka ba? An ce ga kaza kaza, saboda bai karatun ba, ko ba haka ba? Shi sa farko Imam Malik, ko ka yadda ko kakka yadda, Imam ahli sunna na, ko ka yadda ko kai ka yadda, ala rugumi an fika, ko ba haka ba? Ko kasu ko kaki, kawai in kace ba shi Imam ba shi ba ahli sunna na ba, sai dai in kai ba ahli sunna ba, kai ba ahli sunna ba, ko ba haka ba? Shi yasa ma jiya ɗin nan nika wani magana, nace abubuwa, wato abubuwa sai baka mamaki. Ita gaskiya kaka kore ta duwar take, ko baka son ta, ko ba haka ba? Yanzu misali nan kasa ga misali sai ka ce Abakar shi Abakar Muhammad Gumi ba dan izala na ba, ko ba haka ba? Eh, kaga akan ƙarya kenan, ko ba haka ba? Ko ka ce wanda sun ka aza izala tun asali ka ce ba su izala, sai ka dibi can wani ka ce shi kaga ya ka shirme annan ko kai ko kahiri ba ka musu, ko kahiri in dai gaskiya ta ko in wanda sadaka ka ba ka zubun, ko ba haka ba? Eh, ai baka musun cewa Obasanjo na jin pidgin English broken, ko ba haka ba? Ya ka kenan, ko ba haka ba? Ko baka so ko kana ki kana cin yana jin broken ko. Saboda haka ka ban musun abin da ya tabbata. Allah samu gane. Saboda haka sun ce Imam Malikin irsalu ya kai, sannan kuma ya ba da fatawa a irsal, sannan kuma ya soke wada'u da qabdu. Kan haka sai ka ji wani mutum na ta azarbaɓe yana zagi ne, kawai ya samu kai ne musiba, musiba da bata kariya, kuma sai Allah ma hisabi. Ka san ba mali ba, ko ni kaɓata lahira sai amana shari'a, ko ba haka ba? Ni da ba bakin kowa ba, bale ka ɓaci Imam Malik. Kila an fahimci wannan. Saboda haka kai anniya da harshen ka, kuma ka san abin da za ka faɗa. Kadiya ce ta karatu, idan ba ka karanta ba ka batta. Imam Malik gashi da a cikin Muwatta, Allah kalli in za ka mutum adalci, ko ba haka ba? Ka yi mai adalci da abin da ya rubuta, ko ba haka ba? Abin da an ka ce ya faɗi ba. To sai ka ɗauko Muwatta Imam Malik ka diba, ka ga babul irsali was sadali. To ya za ka zagai in ba da cin amana ba, da kawai dun ɗaya kila Allah ya ƙaddaro ka lalace, ko ba haka ba? Ai shi na kawai. Eh, gashi babul wada' li yadaini ihdahuma ala al-ukhra fi salati, ya rubuta da kai ne. Dukkan Muwatta Imam Malik na duk gaba ɗaya waɗanda mun ka kawo guda 12 da sun ka karci Muwatta ga Imam Malik, dukkan su babu wanda tsallake wanga babu akwai cikin Muwatta Imam Malik. Kawai ka zo ka ta zage Imam Malik haka ce ba Ahlus sunna ba. Wannan na amfani da wannan damat duk in tambayi ga dan uwa ya kiyaye da wannan, kuma ya koma karatu insha Allah. Karatun da faɗi sai kuma an yi kakka yi karatu da kai, ko ba haka ba? Kakka ce saurari karatu ga kasa kawai, ko ba haka ba? Eh, ustazu by cassettes, ko ba haka ba? A batata sosai. Cewa shi tabbata Imam Malik ko shi Imam Malik ya ba da fatawa, kadiya ce da aka yi saɓani, amma mu yi adalci game da ita. A ba Malik ya roto akan lan Abdul Karim na cewa wadawa kai, ya roto a Salus Sa'idi na cewa wadawa kai, ko ba haka ba? Ɗalibansa Ashhabu ya roto cewa Imam Malik wada'u ya kai, kuma ya ce ayi. Mutarraf ya malami almajiri Imam Malik ya roto cewa Imam Malik wada'u ya kai. Ibn al-Majishuna, wannan ka san Ibn al-Majishuna, kana karatun Malikiya sosai sosai, ya roto cewa Imam Malik wada'u ya kai. Abdullahi ibn Wahabin, ina da fatan muna lisahi, shi an na shida kila ga lisahi a cikin Mudawwana, riwaya ta yi ta shi Abdullahi ibn Wahabin ya roto Imam Malik wada'u ya kai. Malaman Iraki sun kasu gida biyu, kashi na farko sun tafi kan cewa Imam Malik wada'u ya koya musu, ɗayan za mu ji ta, ina fatan mu gane wannan. Za mu samu kenan guda bakwai kenan. Hadisin na farko cikin Muwaɗɗa ɗaya, hadisi na biyu cikin Muwaɗɗa biyu, a ruwayat Ashahabu ga Malik uku, ruwayar Mutarraf ga Malik huɗu, ruwayat Ibn Majishuna ga Malik biyar, ruwayar Abdullahi ibn Wahabi shida, ruwaya ɗaya daga cikin ruwayan Iraki bakwai. Dukan sun ta kan cewa Imam Malik wada'u da qabla ya kai. Kila an fahimta. Amma an samu ruwaya na cewa su sun ambata cewa Imam Malik irsali ya kai, ruwaya ɗaya daga cikin malaman Iraki, na ce muku bita ko ɗayan sun ce wada'u irsali ya kai. Sannan ruwaya Ibn al-Qasimi a cikin Mudawwana, shi kuma ɗaya shi a cikin almajirai Imam Malik da sun karanci suka hada, shi ya tafi kan cewa irsali ya kai. Bari ban muku wata ka'ida. A malaman hadisi, in mun ka samu hadisai gaba ɗaya, kila sahabban manzo, mu ɗauka can sahabban manzo sallallahu sun kai ittifaki akan tabbatar da wani lafazi, ɗaya daga cikin su ya kawo wani lafazi wanda ba shi ba, me aka ɗauka? Masha Allah, shazi aka nuhi ko?
Shi yasa ma cewa Imamu Malikin wadau da qabla yake, suka ce riwaya Ibn Qasim shadda, saboda ya saba ma duk waɗanda sun kafiyawa daga cikin malaman almajiran Imam Malikin. Tare da almajiran Imam Maliki, bugu da ƙari da shi fatawa shi Malik da kai ne rubutu ne a cikin Muwadda. Kila an fahimta. Kare da ƙarawo sai suka ce wurin gama kun cire wani abu, ruwayan mutanen Madina gaba ɗaya qabdu. Kila an fahimta. Imam Malik cikin Madina ya tashi na yi karatu na ya rasu hakke kai duk gaba ɗaya sun yi ittifaki kan cewa Imam Malikin wada'u ya kai. Kila an fahimci wannan. Wata matsala wadda zai yawa hatta da wasu malamai suna ambatonta, za a ambace ta duk da dai akwai wasu magabata da sun ka ambaci wannan kalimat, amma kure ta kuma sun wa Imam Malik bahaguwar fahimta cewa da kuma har yanzu suna nanata wannan kalimat. Wai Imam Malik shina roto hadisai cikin Muwatta Imam Malik bai aiki da su, bai aiki da su. Haka suka cewa wai ya roto cikin hadisai cikin Muwatta Imam Malik amma bai aiki da su. Daga ciki ya ruwaito qabulu ko wada'u amma bai aiki da shi. Wannan fatawat ko kuwa wannan magana sai in baku da mai wadauta, ko haka ba? Yawwa, kila babu wata buƙata game da wannan. Ina jin za ka ce duk waɗanda an ka ambata, sahabbai an ka ambata, ko ba haka ba, da tabi'ina da malaman hadisi irin su Bukhari, Muslimu, ko ba haka ba, da sauran duk waɗanda suka yi rubuce-rubuce, kai Malikiya zalla muka so, ko ba haka ba? Wasu na jahiltar wani abu. Wannan yana cikin abin da aka suka Imam Malik, ko ba haka ba? Wanda bai sani ba fa sai an kawo mai hadisi ya ce Malikiya, shi ɗauka yayi kamar wata yar tinketa, ko ba haka ba? Ƙungiyar siyasa ta, ga Imam Malik ga Annabi gehe guda, ko ba haka ba? Saboda tsabagen jahilci shi bai aje Imam Malik ba, kawai sai kullun karo da hadisi. Ya ka jahilci a nan, ko ba haka ba? Wannan ka tubarata ƙwarai da gaske, mai hudin wannan ya tuba, ko ba haka ba? Kar ka taba cewa a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce to Maliki fa, ko ba haka ba? Cewa haka shi ka nuna ma ka aje Malik dan adawa Annabi, ko ba haka ba? Opposition party, ko ba haka ba? Kuskure na babba. Amma duk da mahaucewa haka, akwai waɗanda kila a jahilci suna cewa haka, ba su ji fatawat sun mun yadda Buhari, Muslimi, Abu Da, Tirmidhi, na Ibn Majah, mun yadda hadisai sun taho, mun yadda, ko ba haka ba? Ibn Abu wane wane ya ce mun yadda. Malikiya su mi sun ka ce, ko ba haka ba? Sai mu ce to ga waɗanda aka ce Malikiya masu rijista, ko ba haka ba? Ehin, bari ka jiya. Na farko Ibn Abdul Barri a cikin At-Tamhidu ya faɗi wata magana, sai ya ce lam takhtalif al-atharu fi hadha al-babi wala a'lamu an ahadin min as-sahabati fi dhalika khilafan. Ibn Abdul Barri ya ce atharu da an karwaito ga manzo sallallahu alaihi wasallam babu saɓani cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wada ko qabdu ya kai. Kila an gane, babu saɓani su ya kai. A ce akwai wani abu wanda ba wannan ba, a ce babu wani saɓani. Yace ni dai, in ji Ibn Abdul Barri, ni dai wala a'lamu an ahadin, ban taba sanin wani abu ga wani ɗaya min sahaba daga cikin sahabbai fi zalika khilafan, akwai saɓani ga wannan, ban taba sani ba. Illa shay'un ruwa an Ibn Zubair, sai wani abu da an karwaito ga Abdullahi ibn Zubairi, annahu kana yursilu yadayhi, cewa yana sakin hannu ne, sai shi ɗaya sani, ko ba haka ba? Wannan kalima sai ka ce an fara samu, ko ba haka ba? Yawwa, Abdullahi bin Zubairi hadisi ya tabbata ya ruwaito cewa manzo Allah yana wada'u, ko ba haka ba? Saboda haka Ibn Abdul Barri da kai ne ya fassara abin da aka nuna da Abdullahi bin Zubairi yake yi. Abdullahi bin Zubairi, ka koma cikin At-Tamhid na nan ko bala na da shi, ko ba haka ba? Yawwa, ya ce in yayi haka Allah kariya za mu zo kanta, Allahu akbar, shin da can direct zuwa ko sai ka aji sannan ka ɗauka ka aza? Shi ya hilafu ɗin. Kila an fahimta, ba magana wada ko kabdu aka yi ba. Shin direct daga kabbara harama sai bisa ƙirji, ko sai ka ɗan huta sannan ka koma ka aza? Sai aka ce Abdullahi bin Zubairi sai ya huta, sai ya miƙe haka sannan ya ɗauka ya aza. Akwai wata mushkila ga wannan? Ibn Albar bai gama ba, sai ya ce wa qad ruwiya, ya ce ban san komai ba sai ga abin da an kace Abdullahi bin Zubair yana haka, ce wa qad ruwiya anhu khilafu, amma an rawaito sabanin haka na cewa yana wada'u. Ya ce wa ala hadha, kan cewa wada'u ko qabdu aka, ya ce jumhurut tabi'ina, duk jumhurut tabi'ina haka suke, wa aktharu fuqaha'ul muslimina, sannan duk mafi yawan malaman musulunci haka suke, min ahalin ra'ayi wal athari, yan mazhabar ra'ayi da mazhabar atharu gaba ɗaya. Kun san mazhabar ra'ayi ko? Kuma kun san mazhabar hadisi ko? Mazhabar hadisi mun ce Imam Malik da almajiransa ko? Mazhab ahalin ra'ayi mun ce Abu Hanifa radiyallahu anhum ajma'ina.
A cikin Istidhkaru Ibn Abdul Barr ya ce wa amma wada'ul yumna ala al-yusra fa fihi atharun thabitatun an annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace aza hannun da bisa hannun hagu hadisai sun tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa qaulul madaniyina min ashabihi. Shi azancin mutanen Madina kare kakaf almajiran Imam Malik yan Madina gaba ɗaya cewa aza hannu aka bisa hannun da. Mun fahimci wannan ko? Abu na biyu, Irsha ibn Rushdi, Musa ibn Rushdi a cikin Albayan wa Tabyini ya ruwaito wannan magana a gurguje. Sannan Abubakar ibn al-Arabi a cikin Al-Qabsu fi sharhin Muwatta ibn Anas, ko ba haka ba? Kuma da hankali, kuma da hankali, ku bashi da aiki ne. A cikin Al-Qabsu fi sharhin Muwatta Imam Malikin, ibn Abubakar ibn al-Arabi shi ma ya ruwaito na cewa abin da ya tabbata a wajen Imam Malik shine wada'ul yada'ul yumna ala al-yusra. Kila an fahimta. Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani, an san wanda ashi shine mai risala, ya yi littahi gagarumin littahi wanda risalar ga talhisi ta cikin wancan littahi, talhis summary na sunan littahi Annawadiru wa Ziyadati ala ma fil Mudawwanati wa ghairiha min al ummahati. Sunan littahin. Ya ruwaito ya ce mi? Yace ban san wani saɓani ba a wajen Imamu Malikin game da aza hannun da bisa hannun hagu. Kila an fahimta. Imam Qurtubi haka ya faɗa, Ibn Abdussalami Izzuddin ko Ibn Abdussalami sultanul ulama'i haka ya faɗa, Albaji haka ya faɗa. Kila an fahimta. Wannan mazahib koko malaman Malikiya duk haka sun ka tabbatar. Amma mu koma ga wata magana ta Ibn al-Qasimi, bai yiwa ta mutum kai tsaye a ce bai faɗa ba. Aka ce Ibn al-Qasim ya harkar take, ka ce Imam Malik yana irsalu koko ya ce ya yi irsalu, sai ta hito cikin Mudawwana na cewa an tambayi Imam Malikin game da wada yumna alal yusra, mi hukunci ne? Sai ce to ban san shi ba a farilla, amma ana yi ne a nafila. Yana na cikin Mudawwana kuma rubuce, ko ba haka ba? Wannan in ka ce bai tabbata ba, ka bi wancan kada mun ka bi ta farko cewa mutane da yawa sun saba mai, kila shi sai ka ce ka huta ko? Amma kuwa sun ka ce a ba a cewa kuskure na, tunda ya ji haka ai ta tabbata, muna ɗaukar ta. Amma sai mu kai ta ga mazhaban yan Malikiyya su fassara mana ita abin da aka mihi, ko ba haka ba? Ko yanzu ba sai a ce a kai wata magana kotu ba ta fassara, ko a kai wata magana ga ahalin wannan abin sai a ce su fassara. Sai aka ce to akai ga magana ga malaman Malikiyyat da sun ka karanci Malikiyyat sun ka sha, suka ce mi an magana ga Imam ta tabbata ko bata tabbata ba? Sai an ka ce a adiban Mudawwana ƙarshen karatu a cikin feji guda Imam Malik ya faɗi dalilin da yasa ya ce haka, cewa yayi lil i'timadi, dogaro. Kila an fahimta sharhin abin da a sharhi ga wannan inda ka koma ƙara gani cewa idan ka ɗauki hannun damarka a hannun hagunka kan riƙe da niyyar dogaro, kila an fahimta, saboda in ka saki hannu ka saki baka da isnadi, ko ba haka ba? Baka jingina dama ko baka jingina hagu ba. Amma in ka ɗauki hannun dama ka aza hannun hagu kan riƙe, sai ka ji ka ɗan yi support, ka yi supporting ɗin kanka. Kwan riƙe hannu da wannan don ya yi supporting a farilla ba a yi. Ba sani ko kun gane fikihun. Sai suka ce al-istinadu ga farilla, dama ko mai Akhdari ba ya kawo shi ba, yawwa, ya ce ba istinadi a farilla ba a yi, amma nafila fa ana yi, don kusa ana nafila ko zaune ba nafila zaune, ana nafila zaune. Sai suka ce wannan riƙon hannu da Imam Malik ya ce kakkai in kai ba a yi ne ga farilla, jinginawa. Kila an fahimci wannan. Malaman Malikiya da yawa haka sun ka fassara. Sai suka ce to kuma in mun ka fassara ma Imam Malik haka, shi mai adalci, kuma mun cire shi daga masu azarbin su ce ya zama opposition party, ko ba haka ba? Don ko idan ya ce ba a yi ga farilla, gashi hadisai rutur kato ka ce annabi na yi kuma ana yi, to ina jin kila ka ce wani abu, ko ba haka ba? A kiyaye wannan. Kila mu dan takaita, akwai wata kalami guda wanda labudda sai mu ambatai. Sun ka ce kai mahucewa ana sadalu. Sun ka ce to kun ce gaba ɗaya babu sadalu, ana sadalu. Ai wanda akwai hujja ta hadisan sadalu, akwai hujja ta hadisan qabdu ko wada, akwai hujja ta hadisan sadalu. Na farko, Hadisin almusi'u salatihi. Na biyu, hadisin Abu Humaid Sa'idi. Kila an fahimta. Na uku, hadisin Mu'adh ibn Jabal. To shi zan karanta muku ka mu zo ga waɗancan guda biyu. Hadisin Mu'adh ibn Jabal ga wanda ya ce sun ka gargado hadisin Tabarani ya rawaito shi an Mu'adh ibn Jabal. Wai zan baka shi ko da ka ji shi. Qala an Mu'adh ibn Jabal qala kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza qama ila salati rafa'a yadayhi hadwa udhnayhi. Kun ji wannan? Idan mun sallah ya tashi zuwa sallah zai daga hannunsa daura da kunnuwa ne. Wannan mun san shi. Fayursilu yadayhi, sai saki hannuwa ne. Hadisin fayursilu yadayhi, sai saki hannuwa ne. An gane? Babu irsalu cikin hadisin. Sai ce wa rubbama akhadha al-ukhra bi thaniya, wasu lokuta sai roƙo ga riƙe wasu lokuta. Hayan dai akwai wada uku qablu ko? Amma me ka son ya ce akwai irsalu ko? Sun aka a ce duk ɗai. Ko ba haka ba? Ana irsalu ana qablu. Duk wanda ya baka hujjat irsalu ko qabdu ya ce yana da hadisi, wanga hadisi a madogara ta. Kila an fahimci wannan. Mai Hallul Masaili Alfuti wanda na ambata muku, shi ya kawo cikin Hallul Masaili, sai ya kawo hadisin an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, shafi na 77 zuwa 78 a cikin Hallul Masaili. Yace an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu kana rasulullah qala kana rasulullah idza qama ila salati rafa'a yadayhi ya fa idza kabbara arsalahuma, sai ya sake su ko? Wa rubbama ra'aytu yad'u yaminahu ala shimalihi ko? To inda nan haka an ka batta, to da sai ta sai a batta hakan. To sai yayi lamba, sai ya nuna ƙasa, sai ya ce shi yasa zan karanta shi. Sai ya ce fa hadhal hadith, wannan hadisi sarihun, ya hito qarara fi sadali laidai na ana sadalu qarara, ko ba haka ba? Ya to qarara, ko baka san larabci, lalle ya to qarara ana sadalu fi salati kal qabdi, kamar qabdu yake, kamar qabdu fiha a cikin sallah. Wannan abin da ya faɗi kenan, ko ba haka ba? To wannan hadisi kamun mu zo ko ina, Imamul Bukhari shi fara bata shi, ko ba haka ba? Imamul Bukhari ya ce a ciki ne akwai wani mutum wanda aka ce ma Al-Khasibu bin Juhdar. Al-Khasibu bin Juhdar ɗin nan, duk da shi mai Halul Masali in ka diba ya ɗan kuren rubutu na wajen Al-Khasibu, wajen swadun kila haɗa matawina, sai ya ce Al-Khatibu, sai ya samu swadun ya mai da shi da'un, to khasibun. Al-Khasibu al-Juhdari, Al-Khasibu bin Juhdar, Imam al-Bukhari ya ce kadhabun. Imam al-Bukhari kadhabun. An kare ba gama ba. Shu'ba ya ce kadhabun. Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce kadhabun. Ibn Hajarin a cikin At-Talkhis al-Khabir ya ce kadhabun. Wannan magana duk gaba da in kaddiba za ka ganta a cikin ɗaiɗaikun littafai da dama, Mu'jamul Kabiri, Al-Haythami, Ibn Hajarin a cikin At-Talkhis al-Khabiru. Kuna biye da ni. Uqaili ya ce ahadithuhu manakirun la asala laha. Shi Khusab ibn Juhdarin hadisai ne duk munkarana la asala laha, unji Uqaili. Da ya kawo ga hadisi sai ce fa aqallu ahwali hadal hadisi, martaba lowest ta ƙasa wadda za mu bashi, in baka ce ƙarya ba sai mu ce mai da'ifun jiddan. Yace idan ka ce mawdu'un mu ce ka yi daidai, in ji Uqaili. Kila an fahimci wannan. Idan kana son ka samu magana shi wanga mutum, tarihin shi Khasib ibn Juhd, tarihi ne tan tagarya. Kadiba Lisanul Mizan na Ibn Hajar al-Asqalani, kadiba Ad-Du'afa na Uqaili, kadiba Al-Kashful Hathith amman ruwiya bi wada'il hadithi, bayani dalla filla kwatta ga waɗanda an ka jehe su suna aza hadisi, sai an ka saya cikin list, ko ba haka ba? An jefa yana aza hadisi, sai an saya cikin list. Imam al-Halabi ko a Sheikh Halabi ya aikata wannan. Akan haka hadisin hujja na ya hujjat ana irsalu, shikenan an same ta ga wanga hadisi.
Da shi mai Halul Masail ya kawo hujja, da shi Nasiru Kabar ya kawo hujja, da shi littafin da Karibu ya samu hannu ya kawo hujja, da shi Sa'ad Futi ɗin da muka ce mai Mawazin, mai Almabadi'us Sarfiyya, mai Halul Masail, da shi ya kawo hujja na cewa daren daka muna da hadisi. Sai sa wata rana ban cewa muna karatu irin wannan bincike na mi, sai wani malami ya ce muna gobe insha Allah zai ba mu hadisin irsalu. Ko ba haka ba? Ban mantawa wannan hadisi ya kawo muna. Lokacin gaskiya shi a farkon jina ga hadisin, kuma da na ji shi na tsorata sosai ƙwarai da gaske. Abin da ya tsorata da ni ba wai ba irsalu, in ta tabbata na irsalu. Abin da ya bani mamaki, ya Ibn Abdul Barr da irin waɗancan magabata sun ka ce babu shi, ko ba haka ba? Shikenan yana gama faɗi sai wani ɗalibi daga cikin abokan ka sai tashi ya ce maudu'un. An ka ce kai ba kai ladabi ba. Eh, to amma dai a magana ta haka take, ko ba haka ba? Sai dai bai ladabi ba ko? Yau. Hujja ta gaba, hujja biyu kila zuwa uku, ko mu ce mu takaita mu batta biyu, mutane sun ce lokaci. Hadisu musi'u salatihi, suka ce mun sallah sallan wani ya zo masallaci, wannan zan faɗi kowa ya san shi. Wani ya zo masallaci ya yi sallah, bayan sallah ya ce manzo sallah assalamu alaika ya rasulullah, sai ya ce irje fa salli, wa alaikum wa alaikum salam, irje fa salli fa innaka lam tusalli. An san hadisin ko? Ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya zo ya saki, ya zo ya saki, ya zo ya saki har sau uku ko? Ƙarshe ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wallazi ba'athaka bil haqqi ko ma husnu ghayraha aw kama qala fa'allimni. Na rantsa wanda aiko ka da gaskiya banyan wadda ta ga kyau, koya min. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai sallah A to Z in ji bature, ko ba haka ba? Sai suka ce kaji hujja cikin duk hadisin in ka diba shi, duk wanda ya rawaito shi babu inda annabi ya ce in kai ka ba riƙe hannun dama zuwa ga hannun auza ƙirji, ba a ce ba. Shi yasa babu wada ba a ce ba, ko ba haka ba? To wannan shi a hujja, hujja ɗaya daga cikin hujjoji. Shi ma wannan littafi hujja huɗu ya kawo. Hujja farko shi wannan hadisi, hujja ta biyu wancan hadisi mun ce maudu'i na, hujja ta biyu ga magana. Ta amma har dai magabata Ibn Jauzi ya raka raka da wannan magana cikin littafinsa. Ibn Jauzi wancan wanda an kai karni na huɗu ko na biyar, ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam koya mai ya kai wajibai, ko mu ce koya mai ya kai natsuwa abbayi ba, ba hatta da sunnoni da mustahabbai ka koya mai ba, balle ka ce kuma alhali mun san riƙa hannu sunna ta ba wajibi ba, haka ya tsaya, ko ba haka ba? Amma yan zahirin yan yau, ko ba haka ba, su sun aji waccan ba ma ba su yi fatawa da ita ba. Su yan zahiwa sun ka ce, suka ce mai sai mu ce mai cikin sallat ai babu sallama, annabi koya mai sallama ba, saboda haka ba dole sai an yi sallama ba. Babu tahiya cikin hadisin, ba sai an koya mai tahiya ba, ko ba haka ba? Ko kayi sallah babu tahiya babu komi. Babu salatin annabi cikin wannan sifat, ko ka ba salatin annabi babu komi. Ya an kai rukuyi annabi bai ce ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba. Ya an kai sura annabi bai ce mai ka subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ba. Duk hadisi in ka karaɗe duk babu. Saboda haka sai mu ce tunda ba a wada'u, duk da wasu hadisi sun tabbatar da shi, amma wanga hadisi mu tsaya shi a hujja. To ko yi sallah yayi sallama ko yayi tasbihi cikin ruku.